بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Juma'a, ranar da muka saba gabatar da nasihu kafin isowar wato ainihin imam mai gabatar da huɗuba a wannan masallaci na babban dattijo, shine a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, da ke nan Karu, Abuja, Karu site. Yau ne ba ne ya kamata a ce ya gabatar da wato ainihin huɗuba ba, kasancewar abubuwan tsari-tsari. Wanda ya kamata ya gabatar shine malam wato ainihin Tajuddin, to amma bai da lafiya, ya kira ni da sassafe, ko ce zuwa wajen ƙarfe 11 haka ya kira ni, ya ce mun ba zai samu damar zuwa bai bari halartu. Ni kuma ban kwana da niyyar zan yi wani riwulwa ba. Duk karatuttukan da ya kamata in gabatar yau na riga na gama nazarin su, amma ba wannan riwulwa baya daga cikin ajanda na. Ba amma tun da lalura ya sa haka ya sa na taho a gurguje domin gabatar da abin da ya sauwaka. Duk da lokacin mai karanci ne, zuwa ƙarfe 1 za mu tsaya insha Allah ta'ala. Shi wani zai zo ya gabatar da wato ainihin fasara ta huɗuba, wataƙila ko cikin harshen Turanci na sauran mintuna 10 da. Amma abubuwan da nake so in jawo hankulan yan uwa a kai shine abubuwan da suke tafiya a wannan lokaci, wato wajabci na haɗin kan al'umma al-Islam, wajabci na haɗin kan al'ummar musulmai. Mun shiga halin inna da hada fitina da bala'i saboda sanadin me? Fitinar da muka fada na rashin haɗin kanmu ya ja mana wulaƙanci da ƙasƙanci a duniya yau, kama tun daga ɓangaren addini har zuwa ɓangaren siyasa, har sauran ɓangarori na wato ainihin mai mu'amalolinmu ne yau da kullum. Mun rasa wannan haɗin kan wanda a baya al'umma shine suka samu suka yi nasara akan maƙiyansu. Allah Maɗaukakin sarki ya gargaɗe mu akan matsala ta wato ainihin raba kai da kuma matsala ta wa'inda za su zo su raba kan mutane. Annabi ya yi hukunci akan a kashe wani ko a hukunta wani, ba ƙaramin abu ne annabi zai sa ya wannan hukunci. Amma tun da kaga annabi ya ce duk wanda zai zo raba kan mutane, annabi ya ce ku bugi wuyan shi, kai ka san ba ƙaramin abu ne. Duk da annabi ya kasance ra'ufur rahim ne, bil mu'minina ra'ufur rahim, annabi mai tausayi ne, mai rangwanta mu wani ne, duk rangwamen manzon Allah, duk tausayinsa, amma ya ce duk mutumin da zai raba kan mutane, annabi ya ce ku bugi wuyansa kowa. Jama'an gane wani abin da kyau. Allah madaukakin sarki da kansa ya ja hankulan mu a cikin Alkur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wala tanazaru fatafshalu wa tazhaba rihukum fasbiru. Allah madaukakin sarki ke cewa ku yi biyayya ma Allah da manzansa biyayya, kar ku yi jayayya. Idan kun yi jayayya, Allah ya ce fatafshalu, za ku watsa, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku zai tafi, makiya za su yi nasara. Wannan shine yanzu abin da ke faruwa duk duniya baki ɗaya. Abubuwa sun tattaso masu yawa wanda insha Allah cikin takaitaccen lokacin nan zan kawo su a gurguje. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan ka je ka karanta adab, tarihin al-Islam, farkon zuwa musulunci da kafin zuwa musulunci, abubuwa sun kasu gida wajen wato ainihin uku a cikin jama'an Larabawa. Akwai janibin siyasi, sannan akwai janibin dini, janibi na siyasa da kuma janibi na addini da ijtima'i na zamantakewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren janibin dini, ɓangaren addini, Annabi ya zo ya tadda Larabawa a wannan lokaci, kowa yana bauta ma abin da ra'ayin shi daidai da shi. Daga cikinsu akwai masu bautar rana, daga cikinsu akwai masu bautar itatuwa, daga cikinsu akwai masu bautar mai wuta, wanda Allah madaukakin sarki da kanshi ya mana magana akan cewa ko wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wash shamsi wal qamar, sai ce la tasjudu lish-shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Allah madaukakin sarki ya ce daga cikin ayoyin shi ya halitta sama da ƙasa da rana da wata. Allah ya ce kuma rana da wata sujuda, fasjudu lillahi, kuma Allah sujuda wanda ya halicci ranar da wata. Annabi ya zo ya tattaro wa'innan Larabawa ya seta su akan addini guda ɗaya, Qur'ani ɗaya, annabi ɗaya, kalma ɗaya, ita ce la ilaha illallah. Ya haɗa kansu, ya ce duk ku bautan wa'incan abubuwan, wanda annabi kami ya haɗa kansu sai da ya sha wahalar gaske. To wa'innan abubuwan duk sun faru, annabi ya haɗa kan al'umma lokacin kal al'umma ta haɗu. To amma me ya kara ruwanta? A ɓangare na wato ainihin siyasa, annabi ya zo ya tadda Larabawa sun zama bolan Rumawa da Farisawa. Haka ya tadda su awarwatsi, Farisawa da Rumawa sun wulaƙanta su, ya kai da ba mai iya cewa tak. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya janyo Larabawan, ya haɗa kansu. Bayan ya haɗa kansu, ya ɗora su akan Qur'ani da Sunna, ya ɗora su akan alƙibla ɗaya. Ya ce idan kuma wannan shine tsira. Kuma da suka bin sun tsira ko ba su tsira ba? Sun tsira daga wancan wulakanci da suka shiga. Haka janibul ijtima'i, ɓangaren wato ainihin zamantakewa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu wato Larabawa tsakankanin su akwai zalunci da babakere da handama. Babba sai ya danya ƙarami, mai kuɗi ya tauye talaka, zinace-zinace, ga kuma wato ainihin fitina an yada ta a kasuwa ga mai siyanta. Giya kuwa ba ma a cewa komai a kai, caca ba a cewa komai a kai, an hana mata gado, an mai da mata kayan gado, an cire ba, an sha giya. Annabi zo ya same su a cikin wannan yanayi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo ya tattaro su, ya haɗa kansu, ya ce a daina kaza, innamal khamru wal maisir wal ansabu rijsun min amali shaytan. Ya ce ku daina. Ya musu. Sannan ya zo ya tadda su a hali na wato zalunci, ya tadda su ba su da alƙibla, ya tadda su kansu taron yaron. Ya zo ya ce musu wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu fatafshalu tazhaba rihukum. Ku riƙe igiyan Allah gabaki ɗaya, ita ce la ilaha illallah. Har Allah madaukakin sarki yana goranta ma Aus da Khazraj, yake cewa iz kuntum ala shafa hufrati minan nari fa anqazakum minha. Kun kasance dab da ku shiga wuta, Allah ya kawo manzon Allah ya tsere da ku daga shiga wuta. Da kan ku alabe yake shekara 120 suna ba. Idan wane ya mutu sai wato ainihin yi mawa ne, sai wato ainihin yi wa yi mawa ne ɗansa wasiya cewa idan ya tashi ci gaba da gaba da wani, ya ci gaba da yaƙi da 'yan gidan wani. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo same su a wannan hali, ya ce su daina. An ci dukiyar marayu a wannan lokacin, ba wanda ya sai ce kala. Allah ya saukar da aya ce ka gaya musu innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar wa sayaslawna sa'ira. Lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu da zalunci, to wallahi suna cin cikin su wuta ne. Ya aka yi duk waɗannan abubuwan suka dawo a yanzu bayan wucewar manzon Allah? Wannan fa shine matsalar da ya sa kan mai rabu. Ya zo ya same su a hali na hana mata gado a wannan lokaci. Allah ya saukar da aya ce ka gaya musu yusikumullahu fi auladikum lizzakari misla hazzi unsayin. A gaya musu mata su ma suna da gado. Aka hana mata sadaki a wannan lokacin. Allah ya ce ka gaya musu wa atun nisaa sadaqatuhunna nihla, a ba su gadon su. Ai zo same su suna cin riba. Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. An hana ku ci riba.
Duk ya same su a irin wannan hali na hayaniya da hargitsi. Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutane suka zamanto akan igiya ƙwaya ɗaya. Menene ya saba garkuwan kan ma yau muke cikin musiba? Akwai dalili. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan ya za same su janibin din, ijtima'i, siyasi, duk ya zo ya sassaita abubuwa ta harkokin siyasa da zamantakewa, ya kawo hadara al-islamiyya, zai kura mutane akan turba ta ƙwarai. To amma ko shin da sahabbai waɗanda suka gabata sun samu irin sabanin da muke kai, irin saba sun samu saɓani ko ba samu ba? Sannan na biyu, sabanin su irin namu ne? Shine abin tambaya. Kwarai da gaske sahabbai sun samu saɓani a tsakankaninsu, amma sabaninsu ba irin namu ba ne. Har ma na zo da wannan littafi, gashi nan, shine al-firaqu bayna al-firaq. Wannan littafi an kawo bayanai akan rarrabuwan kan al'ummar musulmi da ƙungiyoyi kala-kala waɗanda suke fitowa suke da'awar musulunci. Sahabbai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu sun samu saɓani na farko kenan. Sabanin da suka samu na farko, shin Annabi ya mutu ko bai mutu? Wasu suka ce ƙarya ne, Annabi bai mutu ba. Wasu suka ce Annabi ya mutu. Wanda ya tabbatar da rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidina Abubakar. Bayan ya shiga ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a kwanciya, ya riga ya rasu, ya buɗe mayafi a fuskar manzon Allah, ya sa bakinsa ya sumbanci goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma manzon Allah: "Tibta hayyan wa maitan", ka kamsasa kana raye, sannan kuma bayan ka mutu ka kamsasa. Ya ce sannan ya bayan yau ya kai manzon Allah, babu sauran raɗaɗi a kanka. Wannan raɗaɗin da Allah ya riga ya rubuta maka na mutuwa ta same ka, daga yau ba sauran baƙin ciki da raɗaɗi a kanka ya kai manzon Allah. Ya fito ya same su, ya ce ai Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da annabawa za su mutu. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba mu taɓa sanya mu wani mutum rai a ce zai dawo a duniya ba, ba taɓa ba. Afa in mitta fa humul khalidun, in ka mutu su za su dawo. Ya tabbatar da wannan. Sai sabanin inda za a binne manzon Allah. Wannan sabanin ya kau da ayan Qur'ani, kaga dukkan su kowa sai ya dawo da aka kawo musu ne nasi. Amma mu yau duk nassin da za a kawo wani yana nan akan ra'ayinsa. Amma kaga yadda za ka gane bambancin sabanin mu da me da nasu kenan. Su idan sun yi saɓani, da zarar an kawo musu nasi suna sallamawa ko ba su sallamawa? Suna sallamawa. Amma mu bambancin mu yau, kowane irin nasi za a kawo mana, muna nan akan ra'ayinmu. Ba shi ba dai muna kan ra'ayin ba, ka bashi duk ayan da zai kawo ya kawo shi. Mu mun san tawilin da za mu mata, saboda sun iya tawili da inna naha da falsafa, sun kware wajen iya ƙarya. Aka zo aka yi saɓani akan inda za a binne manzon Allah. Wasu sahabbai suka ce a kai shi Baqi'a, wasu suka ce a'a, a kai shi Baitul Maqdis, inda kabarin kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam yake. Wasu suka ce a'a, a kai shi garin Makka, dan nan ne mahaifarsu, a aje shi ne a garin Makka ne ya kamata a binne shi. Wasu suka ce a'a, a binne shi a garin Madina, nan ne darul hijira. Nan saɓani ne ya kaure tsakaninsu. Amma bari ka je da kansu zai haɗu cikin lokaci kankani. Abubakar da kanshi ya miƙe ya ce ku tsaya, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi da kanshi ya faɗa, yake cewa annabawa ana binne su ne daidai inda suka rasu. Daga nan kowa sai sallama. Ya ce a nan Annabi ya rasu, ɗakin na Aisha, nan za a binne shi. Wannan sabanin kenan. Aka zo aka samu saɓani yadda za a yi manzon Allah wankan gawa. Wasu ka ce a cire kayan manzon Allah kamar yadda ake, wasu ka ce a wanke shi a jikin kayansa. Daga nan sai aka tabbatar da wankan nashi a cikin sitirar nasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bayan rasuwar manzon Allah, bayan an gama wannan abin duk ya shuɗe, kwana nawa aka yi babin da manzon Allah? Saboda wannan saɓani, Annabi yana kwance sai da aka yi kwanaki ba abin ne shi. Bayan wannan ya faru, sai aka zo kuma aka samu saɓani waye zai zama shugaba bayan rasuwar manzon Allah. Nan ma aka sake samun saɓani. Wasu ka ce dole ya zama to shugaba an same su daga cikin mutanen Madina, wasu ka ce dole ya zama daga cikin mutanen Makka. Sabani ne ya kaure, aka je aka haɗa su Kifa, wanda yan Shi'a sai kiranta wanda majalisar barke duniya. Wai Sakifa da su Abubakar suka zauna suka haɗa kai. Aka zo Wani ya kawo hadisi ce annabi ya ce lalle shugabanni daga Qurayshawa suke, saboda haka Qurayshawa su za su zama shugabanni bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai aka nada wa Abubakar Siddiq ya zama wa khalifan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wayannan sabanin dan an same su, amma duka suka sallama. Yau me yasa ba mu sallamawa kan saban da ke tsakaninmu? Allah da kansa yake cewa munibina ilayhi wattaqu, munibina ilayhi wattaqu wa aqimus salat wa la takunu minal mushrikeen. Kar ku zama irin mushrikai. Allah ya ce minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah madaukakin sarki yake cewa kar ku zama irin mushrikai waɗanda suka zamanto jama'a jama'a, suka farrake addinin su, kowa yana alfahari shike kan gaskiya. Mu ma haka muke a yau. Izala suna da alfahari cewa suke kan gaskiya. Izalan ma akwai Jos, akwai me Kaduna. Ɗariƙa akwai Tijjaniya, akwai me Ƙadiriya. Batijjani idan ya kai ma Ƙadiriya, dan shehin Ƙadiriya ziyara, ɗariƙarsa ta warware. Baƙadiri in ya kai ma shehin Tijjaniya ziyara, ɗariƙarsa ta warware. Ita ma Shi'a ta rabu. Nan na Kaduna, Shi'a ta Kaduna. Da Zakzaky a Najeriya shi ne shugaban Shi'a baki ɗaya. Amma da aka zo aka kai ta komo, almajirinsa Hamza Lawal da ya tashi sai ya farraƙe ya yi Iran. Da ya Iran sai ya zama sa a Iran ya ci.